Bismillahirrahmanirrahim. Bazla ɗiyar inna, kashi na 13. Ringing wayan Bazla ya shiga ƙara, ignoring wayan ce saboda deep inside ba ta son wannan precious moment ɗin ya ƙare. Although a tunaninta it was very wrong and dirty, amma ta kasa samun kanta da hana sa. Karo na uku kenan da wayan ya sake ringing. Daga ta yi tare da bata wani smirk ya ce, "Go on, pick the phone." Wani irin kunya ta ji ya da baibaye ta, abin da ya faru ya dawo mata. Ya Haisam kissed her and she kissed him back. Kasa ɗauko wayan ma ta yi, juya masa baya ta yi, sannan ga wani uban tsoro da ya ziyarce ta. Lokaci guda ta sa maranta ya Haisam is just a pervert for sneaking and kissing his little cousin. Wayan ne ya ci gaba da ringing, so Haisam ya sa hannu kan nightstand ya ɗauko wayan. Sunan da ya gani an yi saving number da take kira ya sa ya ji wani irin kuna a ransa. Gabanta ya jiyo don kar ya yanke hukunci cikin rashin sani ya ce, "Bazla, wane ne mai amo?" Zumbur ta miƙe tare da miƙa hannunta don amsan wayan, ta ce, "Ya Haisam, don Allah ba ni, kar ya sake kira ban yi picking ba." Bai san lokacin da ya ce, "What the actual fuck?" Wayan ya ɗaga ya yi jifa da shi jikin gini da dole ya fashe saboda irin jifan da ya mata. Wani gasping ta tana mai bin wayan da kallo don ta jiyo tana mai kallon sa. Ta ce, "Ya Haisam." Bridge ɗin hancinsa ya taɓa in frustration ya ce, "Wato ke baki jin magana ba? Ina tunanin zan tafi sai da na ce miki bana son hulɗar ki da maza. Amma still baki ji ni ba and you went ahead da har kika yi saving number ɗin wani da love sign when I'm damn alive." Ya karasa maganar tare da dukan katifan da ke kan gadon. Wani mugun tsoronsa ta ji ya ziyarce ta, amma still ta san he wasn't in his right mind, maybe ko Naila ta rikide ta ko ta rikide ta koma masa. Matsowa ta ta daga kusurwan ta ce, "Ya Haisam, ka ɗauka abin wani iri, ya just my brother who sneak and have a simple kiss with me. Amma Arif is someone I love and dating muke, he wants to marry me. So yeah, please stop all this drama, I'll pretend ba abin da ya faru yau." Wani gasping din mamaki ya ce, "God, you get liver, just 3 years ɗin nan da na yi bana na, like you were telling me kina dating wani sinful kiss, you love him, he wants to marry you." Wani dariyan takaici ya ce, "Okay, mu jira da safe na ga idan har soyayyar nan taku za ta kai, a lokacin ne zamu ga ko kiss ɗin da muka yi sharing is sinful, sannan zamu ga idan har so boyfriend ɗinki zai aure ki bayan wanda ke kanki. Ko kuma ki masa kwatancen ɗaki na ya biyo dare ya kashe ni, saboda idan har ina numfashi ba wani wanda ya isa." With that ya fita ya barta nan tunani fal a ranta. Me yake nufi da wani aurenta a kansa? Da dai ga tunanin ba wani kai mata zai ba, ta ja blanket ɗinta tare da addu'a ta kwanta. Dan ta gama yarda cewa ya Haisam is just sick somewhere. Ko a inda ya je an dake kansa. So she's sure za ta faɗa ma inna abin da yake faruwa, a duba su a nema masa magani. Takaicinta ɗaya, yau ba za ta yi waya da rabin ranta ba. Amma for sure da safe dole ta je ta siya waya ko ɗan ƙarami ne. Bangaren Haisam kuwa, wani jirin ɓacin rai ya ji yana neman kaɗa shi a hanya. Da gare iya ƙarasawa ɗakinsa, yana shiga ya gane kwance almost naked akan gadonsa. Tausayinta kuma ya ji ya shige sa saboda baya ganin kowa idan ba Bazla ba. To be sincere, shi tun kan ya tafi ma baya enjoying having sex da ita, and ya san she wasn't haka before. So yanzu bai san ko wasu ba, amma all he knows yana buƙatar mace right lokacin. He don't care saboda 3 years a ci ba mace gaban ka. Taimakonsa ɗaya yana azumi da Annabi ya ce saboda gudun aikata barna. Dan shi yana ƙyanƙyamin zina da yana ƙyanƙyamin man mai aikata ta. Shi yasa yake kaffa kaffa da takatsantsan akan me yake. Washe gari da safe, breakfast mai kyau Bazla ta haɗa, dan yau tun kan ayi sallah ta fara shirya table saboda abin baccin da ta ji ya ishe ta. Ga wani faɗuwa da gabanta take ta rasa dalili. Kowa ya halarci gurin dan yau breakfast ɗin whole family ne saboda tafiyar da za su yi, har mom da wuraren da wuri-wuri haka suka zo. Bayan addu'a ne kowa ya serving kansa ya fara topping silently. Wasa Bazla kawai take da straw ɗin cikin fresh oranges ɗinta, gabanta sai faɗuwa yake yi. Ta ma kasa cin farfesun kayan cikin. Ta rasa ma me za ta yi. Kallon kowa ta yana cin abinci gwanin ban sha'awa. Idan ta maida kan Haisam kamar mene kuwa suka haɗa ido. Kauke na saye tare da ɓata rai. Aje spoon ɗin Haisam ya ce, "Daddy, ina son magana bayan breakfast." Kallonsa mom ta cike da tuhuma. Kar a ce Naila ma da tunda aka zauna take kallonsa cike da shauƙi, ga wani ƙaunarsa da ta kama ta. Lokaci guda ta ji gaba ɗaya komai nasa ya dawo mata sabo. Sau da rabanta da su yi sharing irin intimacy ɗin da suka yi sharing har ta manta. Kallon Amra Jamal da Jamal yayi wanda da sauri suka aje spoon ɗin suka ce sun ƙoshi. Sumsum suka bar area ɗin. Bazla ganin haka, dama ita ma kamar jira take, ta miƙe da niyan tafiya. Ta tashi dan barin gurin ta ji murya Haisam ya ce, "Bazla, sit back, abin ya shafe ki." Kallon kallo aka fara exchanging a gurin. Jikinta kamar an zare mata laka ta koma ta zauna. Saba kuwa a zuciyanta ta furta, "This is getting interested." Dan a tunaninta wani abu Bazla ta yi za a ci ubanta. Don haka ta fara cin abinci kaɗan kaɗan kar a ce ta tashi. "Muna sauraron ka," cewan mom, don tunda ta ji an ce Bazla ta zauna ta ji hankalinta gaba ɗaya ya ƙi kwanciya.
Miƙewa Naila ta yi da niyyar barin gurin. Haisam ya ce, "Naila, ke ma ya shafi ki, have a seat." Kamar doluwa haka ta koma ta zauna tana tunanin to ko lafiya. Inna kuwa da ranta ya riga ya bata menene so, cikin kwanciyar hankali ta ci gaba da taking big pepper soup ɗinta. Gyaran murya ya ba tare da wani tsoro ba ya ce, "Daddy, ina son matata." Wani blushing Naila ta fara tana mai sunkuyar da kai tana jin ta a wani sama. Magana ya ci gaba ya ce, "Daddy, ina son matata ta tare." Wani banzan kallo mom ta basa dan bata dago ba ta ce, "Kaga, idan iskanci da sakarci zaka tsaya yi mana, dan Allah cut the crap. Nan duka ga mu muna da abin yi. Matar taka ba ga kaga ta ba." Mika ta da niyan tafiya ta ji ya ce, "Ina son matata Basla. Ta san ina son ta san cewa da aure na akanta, kuma ina son ta tare a ɗakin ta, ta san duk wani haƙƙina na aure yana wuyanta." Wani zama da ba shiri mom ta yayin da sauri na ta ɗago kanta jin maganan kamar cakan kibiya. Miƙewa Baza ta idanunta cike da wani hawaye da ta ji yana son zubo mata. Ta ce, "Inna, kin gani ba? Dama ina da niyyar na faɗa miki ya Haisam ya samu buguwa a kai, wani ce matansa." Wani uban tsawa mom ta buga mata ta ce, "Ke dalla rufe mana baki, munafuka kawai." Kalanta ta maida kan Haisam ta ce, "Kai kuma wallahi za mu gauraya, wallahi sai ka sake ta, tunda ai ga dukkan alamu ba son ka take ba, kawai ana mata turin dole ne saboda a ƙwace ka a shanye ka baki ɗaya, sai abin da aka ce." Miƙawa ta za ta bar gurin ta ji muryar Dad ya ce, "Hafsa, idan kika kuskura kika ƙara step ɗaya a gurin nan, I'm very sure hukuncin da zan ɗauka ba shi da kyau at all." Koma ta zauna sanin cewa ranta fa yana dab da ɓaci ba. Gyaran murya Inna ta tana mai tura abincin da ke gabanta, dan dama ta san za a yi haka, shi yasa tunda aka fara maganan bata sa musu baki ba. To alhamdulillah, Inna ta fara. Tunda da bakin ka nema kasancewa kana son da mata kace kana son matarka da tare. To fa lillahi alhamdu. Dama shi abu ka san na lokaci ne, amma tunda Allah ya saka ya na ta gama makaranta kuma ta kai munzalin da za ta iya zaman aure. Tunda ai ba lafiya ba ne idan ka nema, idan ba laifi ba ne idan ka nema ta tare. Kuma dama ai an kware ka kawai, mu a da ai muna da shekara 10 ma mun isa aure. Nan ta fara bada labarin yadda auren nasu ya wakana, ai tana dasa aya Bazal ta miƙe da gudu ta bar gurin. Dan ji kanta duk ya ciye kamar a mafarki take jin abin. Da haka ta ji ba za ta iya zama gurin ba. Hajiya Naila kuwa inna na dasa aya ta ɗauki glass mug tare da anta yasa da ƙasa. Hannu ta ɗaga ta nuna tana nuna su dukka ta ce, "Ya all mean and wallahi abin nan ba mai taɓa yiwuwa ba ne ba." Kan Haisam ta koma ta ce, "Kai kuma munafikin Allah, wallahi sai dai ka zaɓa ko ni ko waccan shegiyar 'yar mutsiyatan." Gaba ta inna ta ce, "Eh, 'yar mutsiyatan, ki bari su gauraya ki ga idan za ta tsaya cika masai da kashi." Miƙewa mam tai ba tare da ta ce komai ba illa kallon zamu gaure da ta Haisam. Saboda tun da maganan Haisam ta yi mutuwan zaune, ganin duk sun yaye yasa kamar munafuka ita ma ta bar gurin babu shiri. Guri ya zama daga inna, Daddy sai Haisam. Kallonsa inna ce ta ce, "Allah ya maka albarka. Allah ya raba ka da iyayenka lafiya. Allah ya baka yara masu maka biyayya shiryayyu, sannan Allah ya baka zaman lafiya da iyalanka, ya haɗa kawunan ku." Sunkuyar da kai ya ce, "Amin inna, na gode, Allah ya saka da alheri." Murmushi ta ce, "Amma wani hanzari ba gudu ba. Ina son zan tafi da yar inna Kano saboda na ga gidanka yanzu ba daidai yake ba. Sannan ita kuma yar inna." Sunkuyar da kai yana mai dan yaƙe dan yayi niyyar tafiya da ita Kalaba da zuwansa ya zo masa sama ta kai wata ɗaya. Cike da nutsuwa ya ce, "Ba komai inna. Dama akwai wani zuwa Kalaba da zan yi na wata, ina so idan na dawo sai na zo na ɗauke ta. Bayan an ɗan yi abubuwan taro don mutane su shaida ita matata ce." Dan so sake yaye ya ce, "Dama gwara ta je tare da ke ɗin, dan ina gudun barin ta gida tare da Naila, shi yasa da fari na niyyar tafiya da ita. Amma tunda ya zo kin kawo mafita, hakan nan yayi." Salamarsa inna ta kana ta tattauna da Daddy kan abubuwan da suka shafi auren nasu. Bayan tafiyarsa a gurin, ɗakin Naila ya nufa dan ya san tana buƙatar explanation akan abin. A kwance ya ganta ta ɗaura kai bisa gwiwa tana aikin sharɓan kuka. Wani tausayin ta ya ji dan shi kansa ya san ba a kyauta mata ba. Hannunsa ya sa a bayan ta yana rarrashin ta. Buge hannun ta cike da kuka ta ce, "Please Haisam, just get out. I want to be alone. I beg you." Ganin ta cancanci ya bata space ɗin ya sa ya miƙe tare da furta, "I'm sorry," kana ya fita a ɗakin. Yana fita ta ɗauki key ɗinta da veil ɗinta ta bar gidan. Dan dama tana shiga ɗakin ta kira Sali ta faɗa mata, inda ita kuma ta ce mata ta zo gidanta ta same ta. Ko da ta je ta bata complaint ɗinta na kan cewa Haisam da family ɗinsa sun ci amanar ta. Dama sun kawo yarinya ne ta gane mata sirrin gidanta, bayan kuma sun san sun aura masa ita. Wani kuka ta sake fashewa da shi. Dabo da Sali ta ce, "Listen babe, ki bar zubar da precious hawayenki, ba su yi worth ba." Koma ta zauna kan kujera ta ce, "Ni wallahi da kika kira ni kina kuka, na ce Haisam din ne ya sake ki, har gabana ya faɗi na tsorata. Da shikenan ba mu da cin gado." Wani kallo Naila da bata ta ce, "Ashe wannan din ma ba damuwa bane ba." Jakarta ta ɗauko da niyan tafiya ta ce, "Nagode."
Nawa ne laifin da na kawo miki matsalan gidana da tunanin zaki sama min mafita. Har ta juya za ta fita, Sale ta tashi da azama ta yi hugging ɗin Naila ta baya ta ce, "I'm sorry, babe. Ba wai ina nufin ban damu da cewa Bazla yanzu kishiyar ki bace ba. No, na damu, amma ganin na yi best and easy way da zamu jawo hankalin Bazla cikin harka, sannan mu mata tarko da tarkon da Haisam zai rabu da ita. Ya kama ta hannu biyu sannan ya rabu da ita. Kin ga zai ji zafin a ce matarsa tana lesbian da a ce ƙanwarsa ce. Anke kuma is the best and easy way da zaki nuna zaman lafiya kuke. Ki dore ki tan maimayewa ki zuba ta a ciki. Kin ga idan abin ya shige ta, dainawa zai yi wahala. Shi ma Haisam ɗin nan gaba sai ta ji bata wani lusting sai a kansa, sai sex ɗinta sai da mace. Kin ga mun gama da ita rababa, sannan mun raba ta da shegen da take rawar ka a kai. Ni dai abu ne nake so, idan an dimriyar da ita ni ma a bani in kashe kwaɗayina. Dan shege yarinyar nan na daɗe ina son na ɗana ta tun tana 16 ɗinta. I know, right? Yanzu komai ya ƙaru. Wani juyawa ne da ta yi ta rungume na Sali sosai ta ce, "Wayyo duniya, shi yasa wallahi nake masifar ƙaunarki. Da ba ni da ke ban sanya zan yi ba, kin iya haɗa tukku. Yanzu dai an gama komai, sannan karki damu. Ke in abu ya faɗaɗa ma har gidanki za ta na kwana." Wata shedaniyar dariya Sali ta yi tana mai lalubo cigarette ɗinta ta kunna ta miƙa ma Naila ta ce, "Ko ke fa, just be the best kishiya you can be. Yarinya dai a yanzu ta shigo hannunmu." Da misalin ƙarfe 3 suka isa Kano. Gaba ɗaya tunda abin ya faru Bazal ta ji duk duniya ya daina mata daɗi. Wani sabon tunanin ya za ta yi da soyayyar Arif ya ringa bijiro mata. Ko da ta faɗa ma Amra abin da ya faru insa ta taya ta bakin ciki, amma sai ta ga kamar tana taya dan uwanta farin ciki ne. Da haka ta haɗa su duka ta watsar. Kwance ta yi kan gadonta, tunda suka dawo sallah kawai take tashi ta yi ta koma ta kwanta. Waya kawai take nema ta kira Arif, at least idan ta ji muryarsa za ta ji daɗi. Dan bata cire ranta kan cewa za ta aure sa ba. All she have to do is lay low har sai ta tare gidan Haisam, in ya so daga baya ta sa dole ya sake ta sai ta aure Arif. Da sauri ta miƙe da wannan idea ɗin ta zo mata, da haka ta miƙe ta yo wanka tare da nufan falo kamar ba wani abu da ya faru a Kaduna. Satin da biyu kenan a Kano, yayin da komai ke tafar mata daidai saboda a kwananta na biyar a garin ta siya ƙaramar waya da layi. Dama nan ba Habibin nata ta haddace a kanta. So ba wani ɓata lokaci ta kira ta ba tare da ta faɗa masa wani abu mara daɗi da ya faru ba. Iyakacin soyayya da ke tsakaninsu ta ƙara ƙulluwa. Da kullum suna manna a waya. Bangaren Inna kuwa ta dage da ma'yar jikar ta gyara waje da ciki, dan ta ƙudiri niyyar gyara ta za ta mata na ban mamaki, musamman idan ta tuna Bazana da kishiya 'yar bariki. Tun Bazana complain idan Illa na bata abu da shi har ta saba, musamman idan ta ji dan zaki zaki ko ɓangaren fruit ɗin nan sai ya zama na bata sanya. A kwana a tashi ba wuya, don watan da Haisam ya ɗiba ya cika, so ko da ya dawo bai sauka ko ina ba sai Kano. Tunda ya zo yake ta kwaɗayin son ya ga Basla, amma ina, abu ya gagare sa. Dan ko part ɗin inna ya zo ko kicin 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 za ta yi da fuska har sai ya gama shawaginsa ya tafi. Kwanansa 3 a gidan, inna ta nema da a yi al'adunsu na Fulani. Kawai a basa amarya, a kai amarya Kademi. So don haka ba a wani kama hall ba, a cikin gidan aka yi arranging komai, kasancewar gurin yayi girma, yayi girman wani hall ɗin. Shi yasa ya bata kala mai ƙayatarwa da kyau. ‘Yan uwa da abokan arziki kowa ya halarta, ciki kuwa har da ‘yan uwan mom da masu ƙaunarta da waɗanda dan kawai su zo su yi gulma. Haka aka cika gurin. Jin kaɗan amarya ta fito cikin kayanta na Fulani navy blue yadi mai masifan kyau da tsada. Aka mata ɗinki da shi. Sai share-sharen navy blue veil ta rufe fuskanta da shi na al'ada. Bayan ta zauna da minti 10 aka rako ango wanda yake cikin tsadaddan navy blue kaftan ɗinsa, kansa ɗauke da hula tangaran sai ƙyalli take. Bayan addu'o'i da wa'azi and a lot more stuff da aka yi na auren, dan lastly aka kawo wani beautiful white and blue shirt stick mai kyau. Aka nemi ango da ya buɗe fuskan amaryarsa da shi. A hankali ya ɗauka tare da ɗage veil ɗin da ta rufe fuskansa, ya ɗora kan tray ɗin da aka kawo stick ɗin a kai. Nan guri ya ɗau tafi dan sun yi concluding al'ada da yin haka. Lefe ɗin da ya haɗa mata na gani na faɗa, wanda dama tun da ya san cewa Bazla matarsa ne, har a tafiyan da ya yi na shekara ko menene ya samu sai ya siya. Dan ita ya kai dan ita, sannan ya kai ɓangaren inna. English wears ne da nightie, sai a wannan siyayyen ya siye su. Ines kuwa da wayo ya gama noticing size ɗinta an komai ya saka su perfectly. Lokacin tafiyar su, mom ta so ta samu ta keɓe da shi, amma abin ya ci tura saboda jama'ar da ke gidan. Da suka zo tafiya ma Daddy cewa ya daga Haisam sai matansa su kaɗai za su tafi, tunda ba bakon abu bane ba. An hakan din da aka yi, daga ita sai kayanta sai shi. A motan ba wanda ya ce da kowa komai sai da suka isa masallacin mararrabar Kano da Zaria ya tambaye ta tana da damuwa ko uzuri, ta ce a'a. So yana gama abin da zai suka ɗauka hanya.
Suna nufa gida, bata tsaya wani ɓata lokaci ba ta nufa ɗakin ta. Wayan ta gani ba komai to cike da gajiya ta nufa ɗakin sa. Knocking ta dan shirin da ta ji daga baya, sai kuma ya ce mata, "Come in." Shiga ta ɗakin, tsaye ta gansa daga shi sai wandon kaftan ɗinsa, jikinsa ba riga. Built body ɗinsa ne mata sallama, idan ta kai kan V-line ɗinsa. Da sauri ta ɗauke idon ta jin muryarsa yana cewa, "In kin gama checking ɗina out, zauna," ya nuna mata kan gado. Stammering ta fara ta ce, "Ya Haisam, I wasn't checking you out." Wani kunya ta ji ya rufe ta, jin ji take kamar ƙasa ya buɗe ta shige. Ƙarasowa ya gabanta a hankali, tana matsawa yana matsowa har sai da ta kai ga zama kan gado. Shi kuma ya mata rufa da har ɗinta na taɓa skin ɗinsa. Ji ta gaba ɗaya cheeks ɗinta ya yi ja. Hannunta ta saka kan chest ɗinsa da niyan ture sa, amma sai ya appearing kamar intentionally ta yi. Wani smirk ya bata, ya saka hannu a gefen fuskan ta ya ce, "Okay, what's my little bride looking for?" Da wani ina ta ce, "My room." "Oh," ya faɗa yana mai miƙewa. "Ashe fa kin canza room, kin san kin zama matar gida ke ma. So I don't mind idan zaki zo mu yi wanka tare dan na kai ki ɗakin ki. Me kika ce matar? Idan kuma nan kike son kwana, your husband bed, sai ki kwana. My body is always available." Kafafunta ta fara bubbugawa ta ce, Ni ya Haisam, bana so." Miƙawa ta za ta bar ɗakin, idanta har ya fara kawo ruwa. Da sauri ya ƙara sagunta ya hugging ɗinta ta baya yana dariya. Wani shock ta ji ta bare chest ɗinsa ya taɓa ta. Wani irin bakon yanayi da bata san daga wani zone ɗin take ba, ta ji ya kawo mata ziyara. Bata gama aune ba ta ji ya sake ta. Wani boyayyen ajiyar zuciya ta ajiye. Cikin ɗakin ya koma ya ce, "Well, bara na kai ki ɗakin ki." Jallabiya ya ɗauko ya sa tare da kama hannunta suka fita. Wani secret ƙofa da take yawan gani a other side of upstairs in like a very large part ta ga ya nufa da ita. Key ya saka ya buɗe kofan. Wani long short way ta ga sun bi, then boom, medium parlor all decorated in light, light expensive blue royal furnitures. Wani ɗan gasping ta yi yadda royal ɗin suka zauna daram da TV case, dining cushions etc. Kallanta yayi da side ɗin ido, kallo ɗaya san for sure ta yaba da tsarin wanda ya daɗe yana yin sa ba tare da sanin kowa ba. Wanda hakan ya saka yayi banning kowa daga shiga gurin. Likewise da Daddy ya nema ya mata kayan ɗaki, ya ce inna aiko ba shi zai aure ta ba, shi ɗin mai mata komai na aure ne. Kuɗi kawai maƙude ya ba ma inna na kayan kicin, shi ma dan he's not good ta ɓangaren zaɓen su. Kicin ya jata wanda ba wani babba ba ne amma ƙayatacce, an zuba mata komai na kecere ne. Ɗakin large bedroom ne da large royal light blue queen size bed, wardrobe, nightstand etc. Bata san lokacin da ta juyo ta yi wani hugging ɗinsa tightly bata ce, "Thank you yaya. Thank you for giving me this world. I love it." So sai a ranta ji take change of room ne, ta yi upgrading, ba ta wani kawo zaton zaman aure ta zo yi ba. Yayin da shi kuma ya wani murmushi dan yana ganin farin ciki at least a fuskanta. Abin da ya yayi hurting tun da ya fara ganin kan fuskar little bride ɗinsa. Kuma tunta ya kama yana cewa, "How old are you?" Cike da wani yarinta ta ce da shi, 18 da shi da watanni. Wani dariya ya yi tare da dunguranta ya ce, "Chilly side. Okay, ni I'm going. If you need wani abu, let me know." Godiya ta masa wanda ke sa sa farin ciki gane da take godiyan. Washe gari da safe ta yi breakfast, ta soma kayan breakfast ta fara yi, kana ta je ta yi wanka. Wuraren ƙarfe 8 ta fito a part ɗin. Ta fito a part ɗinta kenan Naila ta fito, tana fitowa a nata, wanda ga dukkan alamu ba ta gidan jiya dan da babu wani motsinta a gidan. Kallon kallo aka fara exchange, ita tana ma Bazla kallon tuhuman uban mai take a wannan part ɗin, yayin da ita kuma take mata kallon ko daga gidan uban wa take. Bai fi sau biyu ba time ɗin ita tunda ta zo bata taɓa shiga part ɗin ba. Bai fi sau biyu ba lokacin komai na ciki Haisam bai sa ba. Idan ta tambaye sa ya gyara mata, sai ya ce mata ba yanzu ba, dan bata ga gurin ba complete ba ne ba, baya son ta dawo gurin. Kasa haƙura ne Lati sai da ta ƙarasa gare ta, tana mai tura Bazza daga bakin ƙofa ta ce sake za ta yi magana kenan, sakin baki ta yi ganin kyan gurin, bata san lokacin da ta ce, "Kutumar uban nan, wannan gundin ina ne?" Bazala da ke bayanta ta yi wani mugun dariyar rainin hankali ta ce, "Ka ji min, ka ji min, Anti Naila. Bai miki kama da ɗakin mutum da ke rayuwa a ciki ba. Part ina ne ya Haisam ya deciding ya bani har da falo." Wani abu Naila ta ji ya buge ta ganin kuɗin da aka zuba a gun, cike da bala'i ta jiyo ga Naila ta ce, "Wato ke yar iskar matar gida ba? Tun ba yau na sanya after dick ba, dan na san for sure ana baki a waje, karuwa karaman yarinya da ke." Maganan ya ma Bazla zafi, amma ganin kishi kafa a idanun Laila yasa ta ce, "Eh aunty, I'm after just dick, not some stinky pussy." Jiya ta bar mata gurin. Maganan ba ƙaramin zafi ta ma Naila ba, dan ita idan ta fahimta Bazla tana zagin ta ne kawai. Tana mata zagi ne kuma sannan haɗe da gori. Amma kuma za ta yi maganinta. Kwafa ta yi tare da bin bayanta.
Zaune suka same su a dining, kallon Bazla can kuma ya hango Naila kamar za ta fashe. Zama suka yi dukkan sanan Bazla, Naila ta fara magana. "Amma Aisam, ka san baka yi adalci ba. Ko ya ma za a yi a ce wannan yarinyan, wannan ya ma za a ce wannan gurin na Bazla ne? Ina, ba zan yarda ba." Dariya ya ce, "Naila kenan, idan zan tuna ke na fara matayin gurin nan, bisa ni ba ma wannan tukunna ba. Ina kika je jiya?" Dan kama kama ta ɗanyi haka ta yi yadda za ta yi ta bar zancen. Zaune Bazla take a falo ɗin ƙasa, wanda ta ji yau sha'awan kallo a nan take son ta yi. Bakin ɗin mota ta ji, dan after wani lokaci ta ji sallama. Miƙawa ta ganin Sale da kuma Sino Yasmin. Kallon kallo ta tsaya ba su, da ƙyar bakin ta ya iya furta, "Sino Yasmin." Don masu sauraro, anan za mu kwana, kasance da ni a kashi na gaba. Mu kwana lafiya.